To fa, turka-turka kenan. Wannan ake cewa an ga ci an ga rashi, ga ci ga kwanan yunwa. A yanzu nan asiri ya tono a cikin babban birnin Najeriya, wato Abuja, inda asirin wato wasu ministoci ya tono, ba don komai ba sai don wasu dalilai kan cewa ga wani babban ƙudurinsu kan abubuwan da za su dinga gudana a cikin wato faɗin Najeriya. Idan ba ku manta ba, zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kwanaki 2 da suka gabata ya rantsar da wasu sababbin wato ministoci da ya rantsar, inda ya kai ga cewa wato kamar ya nuna wariya kuma ya nuna son kai. Ba don komai aka faɗa hakan ba sai don wasu muhimman dalilai kuma sai don wasu muhimman hujjoji da suka gabata. Abin da ya sa aka faɗa hakan kuma aka ce ya nuna wariya, ya nuna son kai, sai wasu dalilai wanda ya kai ga cewa dukkanin wato arewacin Najeriya iya mutum ɗaya ɗauka ya baiwa wato wani minista wanda za a iya cewa arewa za ta karu, ko kuma a ce yana kishin arewa a cikin arewacin Najeriya. Amma dukkanin wato wasu manya-manyan mukamai wato ya tattara ya baiwa mutanen kudu, inda kuma abin takaicin, abin da na sanin anan shine mutanen wato arewacin Najeriya su ne suka kada kuri'a inda suka dinga zaɓen shi, kuma inda suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka dinga zaɓen shi domin ya ci zaɓe, kuma hakan kuwa aka yi, ya ci zaɓen. Amma sai gashi ya saka wa wato mutanen al'ummacin wato arewacin Najeriya wato da hakan. A cikin ministocin da ya yi bayar wato kimanin da yawa, inda ya bada wato mafi kaso mafi tsoka wato dukkanin wato arewacin dukkaninsu wato kudancin Najeriya, inda kama irin su wato ministan wato ilimi, ministan wato man fetur, ministan ma'adanai, ministan wato dukkanin wasu ministoci dai da kuka sani na wasu wanda za su kawo ci gaba a faɗin wato ƙasa, ko mu ce a faɗin wato arewaci, ko mu ce a faɗin kudanci, wato ya tattara su ya baiwa mutanen kudu, inda iya mutum ɗaya ne, ko mu ce iya minista ɗaya za a iya cewa ya bayar domin wato ga mutanen arewa. Shi ma ministan ɗayan wato shine ministan tsaro, kuma ministan tsaron sai aka rasa wanda za a ɗauka a baiwa, wato sai Badaru Abubakar, wato tsohon wato gwamnan jihar Jigawa, inda kowa ya riga ya sani kuma kowa yana da masaniya akan cewa jihar Jigawa ko da da bindiga kwali ba a taɓa harbawa ba, ballantane a ce har ya san wani abu dangane da tsaro ko kuma ya san wani abu dangane da rigima. Amma sai aka ɗauka aka bashi, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa wannan bayarwa da aka yi ba abu cancanta ba, kuma ba a bi ta hanyar da ya dace ba. Domin mafi yawancin mutane da yawa sun kawo wato gudunmawarsu ta ɓangarurrukan shawarwari daban-daban, inda ake cewa idan ma wato ministan wato tsaron za a bayar, ai akwai mutane da yawa kuma akwai tsofaffin gwamnoni wanda suka gama, wanda kuma suka yi gwagwarmaya ta ɓangarurruka daban-daban, inda wasu da yawa suka ce idan so yake baya a cikin jihar Jigawa, ina wato tsohon gwamnan wato jihar Jigawa, wato Lamido Sunusi Lamido, inda aka ce idan aka baiwa Sunusi Lamido, wato tsohon wato gwamnan wato jihar Jigawa, shi kansa wato kama zai fi wato Badaru Abubakar ɗin wato kulawa da kuma sanin tsaron. Inda wasu kuma suka ce idan ma dai nan ba zai yiwu ba, to ya koma wato cikin jihar Kaduna, domin kamar wato yanda Malam Nasiru El Rufai ya yi zuciya kuma ya ga cewa shi fa wato tafiyar ba za a yi da shi ba domin an hana minista, inda aka ga cewa to me zai hana shi a ɗauki ministan tsaron a bashi, domin shi dama yana gwagwarmaya kuma ya riga ya san dukkanin wasu abubuwa da suka shafi wato ɓangaren tsaro, kuma mutum ne wato jajirtacce wanda ba shi da tsoro kuma ba shi da wani takaici, inda mutane da suka yi da tabbacin cewa inda aka bashi ministan tsaro wato zai gudanar da abubuwan da suka gabata, domin shi ne daman ya kamata a ce wato ya riƙe ministan tsaron. Sai dai nan ma ake cewa tabbas ba a san dai dalilin da ya sa wato ya hana shi wato minista ba ga baki ɗaya. Sai aka ce to me zai hana ya cire adawa kuma ya cire ƙiyayya kuma ya cire wato tsama, ya dawo wato cikin jihar Kano, wato ya zauna da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wato ya ɗauki wato ministan tsaro ya baiwa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, domin idan ya bashi shine wato tafiyar za ta fi yanda ya kamata, kuma wato za a magance dukkanin wasu matsatsalu wato na ɓangaren tsaro, domin a yanzu wato ɓangaren tsaro ya fi wato rinjaye, ko mu ce ya fi lalacewa ta ɓangaren arewacin Najeriya, musamman ma idan aka yi waiwaye wato da irin kamar jihohin da suke wato gudana a yanzu, kama irin su wato jihar Zamfara, kama irin su wato jihar Katsina, kama irin su jihar Maiduguri da dai sauran wato jihohi inda wato suna fama da matsalancin tsaro. Idan muka ƙara rugawa wato cikin tafiyar da ake gudana wato ɓangaren shirye-shirye da ake yi wato kan cewa yadda za a yaƙi Nijar wato akan matsatsalun da suke gudana wato a tsakaninsu, inda wasu da suke cewa tabbas akwai wata gagarumar rigima kuma akwai wata babban matsala wacce ta taso, wato kuma yanda idan ba a magance matsalar ba wato komai zai iya faruwa, musamman ma idan aka yi waiwaye akan abubuwan da ake fuskanta akan matsalar tsaro wato na ɓangaren Najeriya, inda kuma Najeriya ta buɗe wuta ta ce ta yaƙi Nijar, inda kuma ana tabbacin cewa tabbas Nijar za ta iya kifar da Najeriya. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan 'yan siyasar duniya.